Malam Abdulwahab Kano ya fito ya yi wasu maganganu masu muni, maganganu na cin amana, maganganu na rashin tsoron Allah, maganganu na nuna ci baya, maganganu na nuna barin gaskiya tare da shekarunsa da tsufansa. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin, 2 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1445, kamar yadda mai martaba Sarkin Musulmi ya sanar shekaran jiya cewa jiya Lahadi 16 ga watan 9 2023 za ta zama 1 ga watan Rabi'un al'awwal na wannan sabon shekarar Musulunci ta 1445. Da aka yau Litinin zai zama 2 ga watan Rabi'un al'awwal na wannan shekara 1445. Saƙon Malam Abdulwahab Kano. Saƙon Malam Abdulwahab Kano. Malam Abdulwahab Kano ya fito ya yi wasu maganganu masu muni, maganganu na cin amana, maganganu na rashin tsoron Allah, maganganu na nuna ci baya, maganganu na nuna barin gaskiya, maganganu na nuna goyon bayan 'yan ɗariƙa, maganganu na nuna son duniya da barin lahira, tare da shekarunsa da tsufansa da kuma yanke hujja da Allah ya masa. Da mai Malam Abdulwahab ya baro ƙasarsa ta Togo kusan shekara 50 ko 60 da suka wuce, ya zo Kano ya zauna a wajen 'yan ɗariƙu. Allah da ikonsa da baiwarsa ga Malam Abdulwahab ya tsamar da shi cikin batan da ya fada a cikin shi a garin Kano, ya kai shi ƙasa mai tsarki, ya yi karatu a Darul Hadith da take Makka, ya yi i'idadi, ya yi mutawassit, wato mutawassit kusan shekara 6, ya kuma je jami'ar Musulunci. Dama ya Darul Hadith tana ƙarƙashin jami'ar Musulunci a Madina.
Kusan sama da shekara 12 Malam Abdulwahab yana ƙasa mai tsarki, ya yi karatu na nizami, ya kuma lizimci malamai daban-daban, ya halarci lakcoci da muhadarori na malamai daban-daban, ya sadar da 'yan uwa daban-daban da malamai Ahlus sunna a ƙasa mai tsarki. Gidan shi ya zama matattarar kusan duk wani ɗan Najeriya da yake karatu a Ummul Qura da ke Makka, ko Jami'atul Malik Abdulaziz da ke Jidda, ko Jami'ar Musulunci da ke Madina, da ma wasu jami'o'i da suke wasu birane na ƙasar Saudi Arabia. To Allah ya ceci Malam Abdulwahab, kuma ya zama sanadiyar ceton mutane da yawa. Ya kuma dawo Najeriya, kuma Allah maɗaukin sarki ya taimake shi, ya sa zukatan mutane da dama sun ratayu da shi a garin Kano da wasu birane na ƙasar Najeriya da asalin ƙasarsa ta Togo. Duk watan azumi yakan je ƙasar Togo, in ba daga baya bayan, in ba shekarun baya bayan nan ba, ya je tafsiri ya dawo. To sai ga shi abubuwa suna ta ci baya, ana ta samun canje-canje daga Malam Abdulwahab, wanda wannan ya samu ka raba gari. Mun zauna lokuta daban-daban, ina nuna ma malam an fa canza. Allah gafarta malam, Allah gafarta malam, yanzu ni fa a sani na a garin Kano, ni ban san wata ko wani majalisi da ake karanta da tauhidi ba. Allah gafarta malam, ba ku karanta da tauhidi. Ya ce mana Allah ya ce mani, Malam Sayidu, mu ko a karanta da salki muna karanta da tauhidi. Wanda malam ya san hakan ba haka ba ne. Dole ka alakanta ɗaliban ilimi, ka sada su da magabatansu. Magabatanmu tun daga sahabbai ba su yi wasa da tauhidi ba, ba su yi wasa da lamarin kyamatar da mutane shirka ba, ba su yi wasa da lamarin sunna ba, ba su kuma yi wasa da lamarin kyamatar da mutane bid'a ba. Magabatanmu ba su yi wasa da koya mutane lizimtar dalili ba, ba su kuma yi wasa da kyamatan ma mutane ta kalidi ba. Magabatanmu sun alakantar da bayi da ubangijinsu, sun kuma alakantar da al'umma da manzansu. Shi yasa Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi. Haka abin yake lokacin tabi'ai, sahabbai, tabi'ai wanda suka bi tafarkin sahabbai da kyautatawa. Haka tabi'i tabi'i, haka malaman musulunci. Ya ishe ku misali, Shekul Islam Ibn Taimiyya da almajiransa sun bi wannan tafarki. Haka Muhammad ibn Abdul Wahab al-Mujaddid rahimahullah ya bi wannan tafarki. Haka malamanmu a wannan zamani, a Sheikh al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin al-Albani ya bi wannan tafarki. Haka a Sheikh al-Faqih al-Muhaddith Abdulaziz bin Abdullah bin Baz ya bi wannan tafarki. Haka a Sheikh al-Faqih a Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymin ya bi wannan tafarki. Haka sauran malamai kamar bin Baz, kamar Al-Fawzan, kamar Al-Luhaidan, kamar malamai da yawa, kamar malaman Madina wanda malam ya zamani da su, ya san su, irin shi Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, irin su Muhammad bin Hadi Al-Madkhali, irin su Ubaid Al-Jabiri, irin su Abdurrahman ko Abdurrahim Bukhari Abdurrahim, Dr. Bukhari Abdurrahim, wanda yana cikin malamansa da sauransu. To amma gaba ɗai malam ya zo ya bauɗe ma tafarkin waɗannan malamai saboda neman yadda sufayen Kano. Al'amari ya ci gaba da tafiya, malam, kamar da bayani zai zo nan gaba, ya nemi ya samar da ƙungiya. Ƙungiya wanda ya san ƙungiya, ya san kuma illar ƙungiya, ya san musulunci ba ƙungiya ba ne, ya san yin ƙungiya a musulunci wani abu ne baƙo, babu ƙungiya a musulunci ballantana ƙungiyanci, ya san haka sarai, amma ba ta yi ko'ina ba. Sai ga malam yana ƙoƙari ya kafa sabuwar ƙungiya. Muka ta fama da malam akan wannan matsala ta kafa sabuwar ƙungiya a Najeriya, kamar yadda Dr. Ahmad Gumi shi ma ta fama da irin wannan matsalar, ya ta ƙoƙarin ya kafa tasa ƙungiya. To ko da ya dawo Najeriya sai tarar da Izala ta rabu gida biyu, sai ya samu kansa tsaka mai wuya. Amma ya zo da sabuwar ƙungiya wanda tun a Makka ya ta rabon forms na sabuwar ƙungiya da yake so ya kafa a Najeriya, wanda ya tallata ma wannan ƙungiya, na gwada masa illar ƙungiya. To Malam Abdullahi shi ma yana dawo Najeriya, sai gashi yana ƙoƙari ya sa ya kafa sabuwar ƙungiya, kamar da bayanin wannan zai zo nan gaba kaɗan insha Allah. Tafiya ta yi tafiya, sai ga Maja, wanda dukkanin alamu suna nuna Maja da yawon Malam Abdulwahab aka samar da Maja a garin Kano. Duk da taruka da aka yi ta yi, bai bayyana a fili ba wajen wa'azozan da lakcocin da muhadarorin Maja, ba mu gan shi a fili ba, amma ga dukkanin alamomi wannan yana nuna haka. Domin akwai wani Balarabe da ya zo daga ƙasar Saudi Arabia, wanda lakcara ne a wata jami'a kusan shekara a 35, ya zo yana tallata neman a tarjama ƙur'ani ko a yi tafsirin Alƙur'ani da harshen Hausa, tunda mafi yawan littattafan da muke da su na tarjama ne, to a yi tafsiri. To Allah ya sa na je Kano a wannan lokaci da wannan Balaraben ya zo, wanda Dr. Sani Rijiyar Lemo shi ya dinga fasara maganganun malamin, wanda malamin ɗan Ikhwan ne, ya zo da wannan kwangila ta fassara Alkur'ani, wanda Malam Sani Rijiyar Lemo shi ya jagoranci wannan fassara da wasu malamai, wanda ƙarshe aka buga littafin, ina tsammani watakila da sunan shi Malam Sanin, don anan UCC an kawo mana kwafi. To dai ban samu na duba littafin ba saboda kyamar aikin da kuma kyamar waɗanda suka yi aikin da kyamar wanda ya zo da kwangilar aikin. To duk irin waɗannan suna nuna waɗannan su ne jagororin Maja, da wasu dalilai wanda watakila bayani akan su zai iya zuwa nan gaba insha Allah. To sai ga shi sati ɗaya ko biyu da suka gabata, sati 2 da suka gabata, wani tsoho cikin tsofaffin 'yan ɗariƙa ya fito yana tuhumar Malam Ja'far Mahmud Adam da Boko Haram. Cewa Malam Ja'far Mahmud Adam shine shugaban 'yan Boko Haram. Ya yi maganganu masu zafi akan Malam Ja'far, sannan kuma ya ce Malam Ja'far mugu ne, wanda wannan ya tada hushin Lawal Abubakar Triumph, inda ya masa raddi, ya yi maganganu masu zafi, ya goranta mashi da cewa Malam Ja'far na da ɗiya Zainab, in ya isa ya kawo ɗa wanda yake matsayin ɗiyar Malam Ja'far Zainab. Ƙarshe kuma ya ce za su haɗu a kotu. Na ce Allah sarki.
Yau hujja ta koma kotu. Mu abin da muka sani a lokacin da da'awar sunna ta bayyana a Najeriya shine hujja. Don magana kotu, kaji kotu, rashin hujja galibi shi ke kawo magana a ce a je kotu, a je kotu, a je kotu. Ko a je kotun nan aka ce ka yi laifi don ka kama sunan wane, ko ka mai kazabi, ka mai ƙarya, ko dai ka fito ka ƙaryata kanka, ko kuma ka je gidan yari. In ka je gidan yari, gidan yari gidan tabbata ne? Tun haka Ahlus sunna bai kamata ya dinga barazana da magana zuwa gidan yari ba. Kamata ya yi barazana da hujja da dalili. To sai ga shi wancan tsohon ɗan ɗariƙar ya fito yana cewa ya jaye abin da ya faɗa. Shi kuma Lawan Triumph ya fito ya ce ba su yadda da wannan jayewar ba, za su dai haɗu a kotu. Can kuma sai ga yaron nan matashi Dr. Abdullahi, Dr. Abdallah Gadon Kaya, shi ma ya fito fusace, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, yana ɗaga Jawahirul Ma'ani cewa dama manyansu, ku ji wannan magana da kyau, dama manyansu ne suka ce a daina magana kan 'yan ɗariƙa, a ci gaba da karanta da al'umma. Tuni ban san wace irin karantawa za a yi ma al'umma ba, ba a taɓa 'yan ɗariƙa da suka ɓata addini a ƙasar nan ba. Manyansu. To wallahi yanzu za su ɗauko Jawahirul Ma'ani su dinga fasarawa. Sai wannan ɗariƙa ya fito shi kuma ya ce wannan barazana ce, ƙarya ce, ba ku iya karanta Jawahirul Ma'ani, ko ba ka iya karanta Jawahirul Ma'ani. In ko kana iyawa to bismillah, ka fito ka karanta. Abin da ya zama hayaniya. Can kuma sai muka ji 'yan ɗariƙa sun haɗu sun yi lakcoci a garin Kano, har da yaran nan na Bauchi sun fito sun yi lakcoci a Kano, har inda ɗaya daga cikinsu yake cewa Salatul Fatihi ta fi salatin Ibrahimiyya. 'Yan uwa salafawa a Najeriya suka ta mai da martani. Ba za ku rasa jin martanin Baffa Hotoro ba, da shi da Abu Aman sun ta mai da martani kan wannan. To sai ƙarshe aka yi Malam Abdulwahab wani bidiyo, ya yi jawabai kamar haka. Jawabin farko yake cewa, bayan godiya ga Allah da salati da sallama ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ‘yan uwana ‘yan ɗariƙa, ‘yan uwana ‘yan Tijjaniya, ‘yan uwana ‘yan Tijjaniya da ‘yan Ƙadiriya da ‘yan boko wanda su ba su cikinsu, da ‘yan izala, su ‘yan izala a gefe aka zo su a ƙarshe. To ku ja ma kalmar ‘yan uwa ko ‘yan uwana. Yanzu a ce mutumin da ya karatu a jami'ar Madina yana da'awar sunna ya ce ma 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya 'yan uwa ko 'yan uwana, tsakaninku da Allah wannan ya kamata? Abu na farko kenan, wannan a matakin muƙaddima. To sannan ya shiga cikin ba da saƙonnin shi. Saƙo na farko ya ce addinin Allah ba ƙungiya ba ne. Saƙo na biyu, bai kamata mu dinga adawa da juna ba. Saƙo na uku, Allah kaɗai ya san mai gaskiya. Saƙo na huɗu, bayan wucewar sahabban annabi lalabe kawai ake cikin duhu. Saƙo na biyar, babu laifi don ka ɗauko littattafan ko littafin Shekul Islam Ibn Taimiyya inda ya kuskure ka bayyana kurakuran shi.
Ka ce ma ɗalibai wa'annan wurare Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi kuskure. To idan ka fito da littattafan shi ka ce yayi kuskure a nan, yayi kuskure a can, wannan ba zagi ba ne. Haka Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ma ka fito da littattafansa ka ce mutane ɗalibai, to Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi kuskure nan da can, ka fitar da wannan kurakuran, to wannan ma ba zagi ba ne. Haka Muhammad ibn Abdul Wahhab, ka fitar da kurakuransa ka ce ya kurakurai a nan da can don gudun kada a fada cikin kurakuransa, wannan ma ba zagi ba ne. Sannan Shehu Tijjani shi ban kaɗa ko littattafansa ka ce ya yi kuskure nan da can, shi ma ba zagi ba ne. Ya rufe da magana akan masu raddi ga 'yan ɗariƙa, ya ce yara ne masu neman suna. Ya kira abin da ke faruwa tsakanin Izala da ɗariƙu da cewa fitina ce. To nan abubuwa su ne na dunkule jawabin Malam Abdulwahab a cikinsu. To ka gani, tsakani da Allah 'yan uwa, baya halatta irin waɗannan maganganu a ce an kama baki an yi shiru don gudun kada Malam Abdulwahab ya ce an zage shi ko an rena shi, ko ɗaliban shi su ce an rena shi, ko ma 'ya'yansa su ce an rena su. Bai rena addinin Allah ya fi zafi, kuma Allah ya riƙe alkawali ga waɗanda ya ba wani abu na sani, wato malamai, Allah ya ba su, ya riƙe alkawalin cewa su faɗi gaskiya. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunahu lin-nas wa la taktumuna. Allah ya riƙe alƙawarin wanda ya ba littafi wayancin suka gabata da musulmi da aka ba su alkur'ani cewa su mutane bayanin gaskiya. Kuma Allah maɗauki sarki ya ta rududi, wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi. Duk lokacin da aka zo da barna, sai Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ansa da zai warware wannan barnar. Haka sunna ta gudana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raddi, haka sahabbai suka tafi, haka kuma magabata cikin tabi'ai, tabi'i tabi'ina, aikin sai gudana, haka malaman hadisi, haka sauran malamai. Akwai littafin da aka sani da sunan arudud. Da haka raddi yana cikin ayyukan kare addini. Raddi yana cikin babin al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Yin raddi bai nuna reni, yin raddi bai nuna huce haushi, yin raddi kariya ne ga addinin Allah, addinin musulunci. Shi za kuke gani babu sani ba sabo. Shugaban ƙungiya ne, za mu fito ƙararra mu faɗi sunan shi yayi kaza. Kiristoci ne, za mu faɗi sunayensu wanda muka sani ko mai raddi kan shubharsu. Haka 'yan ɗariƙu, har danginmu ba mu bari ba, don dai addinin Allah nan mu ba shi kariya, don ya fi soyuwa gare mu har a kan kanmu. To magana farko da Malam Abdulwahab ya yi, ta ce ma 'yan ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, ya ayyana ce 'yan uwanmu, 'yan Ƙadiriya kuma ya ce masu 'yan uwanmu. Wannan babban kuskure ne. Babu 'yan uwantaka ta musulunci tsakanin mutumin da bid'arsa ta kai kafirci. Za ku mu zo mu ji wannan littafi da ke gabana, littafi ne da malaman Saudiya suka yi hukunci a kan ɗariƙar Tijjaniya cewa ta fi kowace ɗariƙa zama kafirci. To ka kira sunan 'yan ɗariƙar Tijjaniya ka ce masu 'yan uwanka, Ƙadiriya ka kira su ka ce masu 'yan uwanka, don Allah Malam Abdullahi, mai kake nema tsakaninka da Allah? Ina laifin 'yan Tijjaniya, 'yan Ƙadiriya? Amma ka jingina ukhuwa Ta addini ga kanka, ukhuwar 'yan Tijjaniya, ka ce ma 'yan Tijjaniya 'yan uwanka, ka kuma san ba 'yan uwanka ba ne a aƙida, a ibada, duk ba 'yan uwanka ba ne. Ka san wannan sarai, ka karanto wannan a Madina, Madinar Annabi. Sannan me yake nema a duniya, Malam Abdulwahab? Muna Madina saman shekara 40 ta wuce. Duk lokacin za a yi magana da Malam Abdulwahab, abin da yake faɗa lokacin ban da ƙwarar farin gashi guda a gemuna ko a kaina, in ana magana da malamai na Saudiya, abin da Malam Abdulwahab ke faɗa a lokacin a shekara 40 ta gabata, sai ya ce: "Law kuntu nabiyyan laba'athani Allahu ila qaumi." Da ni annabi ne, da na isa yanzu Allah ya aiko ni ga mutane na, dan yanzu na cika shekara 40 tur. To tun wancan lokaci muna Islamic University a Madina, Malam Abdullahi bai cika shekara 40, yanzu ga 40 ɗoriya. Kaga alal aƙalla malam yanzu kana shekara 80 a duniya. Duk gatancin da Allah zai maka ya maka shi. To me kake nema a duniyar nan wanda zai hana ka faɗa gaskiya, har ka kira 'yan ɗariƙa da sunan 'yan uwanka? Kuma 'yan ɗariƙan nan masu hankali cikinsu sun san wallahi abin da kake faɗa wallahi ba gaskiya ba ne. Don wata rana wannan ɗariƙa ya fito ya ce jinjina ga mai kwano. Ya ce 'yan ɗariƙa za ku yi mamaki in ce jinjina ga mai kwano, kuma ga abin da yake faɗa kanmu. Ce abin da sanin ce muku jinjina ga mai kwano, shi yake kan tafarkin Muhammadu ibn Abdul Wahab, shi yake kan tafarkin Gumi, shi yake kan tafarkin Ismail Idris, wa'anda wa'annan duk mu a wurin su kafirai ne. To shi na nan kan tafarkin su. Amma wa'annan da suke cewa wai mu yanzu musulmi ne, wallahi ƙarya suke yi, taƙiya suke yi. Taƙiyar ma wadda ta fi ta 'yan Shi'a. To da haka duk ɗan ɗariƙa, Malam Abdulwahab, abin da sa ka yarda da shi, yau ka je wajen wani muƙaddami ka anshi ɗariƙar Tijjaniya, ka aske gemu ka anshi ɗariƙar Tijjaniya, sabon masallacinka da aka gina maka ka danna shi da kyalle kana wazifa, kana zikirin Juma'a. To in kana waso ka kana haka, to wallahi za su yarda da kai. Amma kana nan kana tare da jama'arka, kana na matsayin wanda ya yi karatu jami'ar Madina, ka zo ka ce masu yan uwa su yarda da kai, to kada ka yaudare su da Allah, kada kuma ka yaudare addinin Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya kuma su imani, kar ku yaudari Allah, kar ku yaudari manzon Allah, kar ku yaudari amanoninku alhali kun sani. Sannan tsakani da Allah, komai lalacewa Izala, ai bai kamata a ce an gwama ta da 'yan ɗariku ba. Duk da cikin 'yan izalar akwai wanda su ma sun yi irin wannan na Mala Abdulwahab, suna lallashe 'yan ɗariku da sunan ƙungiyar Izala, wanda na sha ba da misalin irin wannan. Abu na biyu bayan wannan matashiya, abu na ɗaya, sai Malam Abdulwahab ya ce addinin Allah ba ƙungiya ba ne. Eh, mu Salafawa mun yadda da babu ƙungiya cikin addinin Allah. Gaskiya ne, addinin Allah ba ƙungiya ba ne. Ta amma Malam Abdulwahab, ka manta lokacin da ka ce mani in kafa ƙungiyar Hawariyawa a jihar Zamfara? Malam Mansur ya kafa a Sokoto, wane ne ya kafa a wuri kaza? Kana kira na ni Sa'idu Aliyu Mai Kwano, ni ma in kafa ƙungiyar Hawariyawa a nan jihar Zamfara. Ka manta wannan? Sannan yanzu bai wuce shekara guda ba kuka yi babban biki, Kuka samu bikin sunan makon sahabbai ƙarƙashin ƙungiyarka ta Hawariyawa. Ashe babu ƙungiya a cikin addinin Allah, kuma yanzu kake rayuwa ƙarƙashin ƙungiyarka ta Hawariyawa? Malam Abdulwahab, ka ba mu ansa. Abu na biyu, Malam Abdulwahab, baka gaya mana cewa su Balalau sun ɗauke ka cikin dattawan ƙungiyar Izala ba? Kana baka gaya mana wannan magana ba? Kana haɗi kana gwalo, Malam Sa'idu, ƙungiyar Izala sun ɗauke ni cikin dattawa. Ba mu yi haka da kai ba tsakani da Allah. To tunda ka ce babu ƙungiya cikin addinin Allah, dan me kake ciki ko ka assasa ƙungiyar Hawariyawa? Kuma don me ka aminta ƙungiyar Izala ta Balalau suka zaɓe ka cikin dattawan ƙungiyar Izala? Malam Abdulwahab ya ce ƙarƙashin wannan magana, ya ce abin nema ga musulmi ya yarda da cewa Allah shine abin bautarsa, kuma Allah yana da siffofin da ba su kama da siffofin halittunsa, kuma halittu bayan Allah ne. Don haka duk wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammadu manzon Allah ne, babu kamarsa a cikin halittu, shi ya zo da addini, kuma yana son Alul Baiti, to wannan mutum musulmi ne. Daɗa batujjane ne ko baƙadire ne ko ɗan Izala ne. Ga alamu kwamitin magana bako yawwa. Bayan ya ce addinin Allah ba ƙungiya ba ne, sai ya ce abin nema ga musulmi ya san cewa Allah shine abin bauta, yana da sifofi waɗanda ba su kama da sifofin halittunsa, su kuma halittu bayansa ne. Don haka duk wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammadu cewa babu kamarsa a cikin halittu, kuma shi ya zo da addini, kuma ya so Alul Baiti, to wannan mutum musulmi ne, ko da batujjane ne, ko da baƙadire ne, ko da ɗan Izala ne. Wannan magana gaskiya ce? Malam Abdullahi, saboda Allah, ina adalci? Ka manta da cewa ɗan Tijjaniya ya yarda da wahayi bayan wahayin da ake wa manzon Allah? Ya ɗan Tijjaniya zai zama musulmi dan ya yarda da Allah, ya yarda da Muhammadu, ya yarda da Ahlul Baiti? Ɗan Tijjaniya fa, Malam Abdul Wahab, ya yarda da saƙo ya zo ma Shehu Tijjani, ko ya yarda da Shehu Tijjani ya ga Annabi a falke, ya zo ma Shehu Tijjani da wurudi, wanda Shehu Tijjani can da ya yi ɗariƙo iri-iri, amma daga baya sai ya ga Annabi a falke, Annabi ya bashi addini. Yanzu saboda Allah, Malam Abdul Wahab, ka yarda da Annabi na fitowa cikin kabarinsa bayan mutuwarsa? Bayan Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tahtasimu, wanda wannan aya ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai fito cikin kabarinsa ba sai gobe kiyama. Manzo Allah kuma ya ce a cikin hadisin Bukhari, hadisi ka karanta a cikin hadisin Bukhari, manzo Allah ya ce ana awwalu man tanshaqu anhu al-ardu yawm al-qiyama, ni ne farko wanda ƙasa za ta fara tsage man fito gobe kiyama. Wa'annan hadisai kawai, wannan aya da wannan hadisi sun nuna Annabi bai fito bayan mutuwa. To duk dan Tijjaniya ya yarda da Annabi, ya yarda da Shehu Tijjani ya ga Annabi, Annabi ya bashi wuridi. Kuma duk da haka dan Tijjaniya da ya yarda da wannan musulmi ne a wurinka? Duk dan Tijjaniya ya yarda da Salatul Fatih wahayi ne. Kuma ka sani a cikin Mukhtasar, a cikin Ashafa, an ce duk wanda ya yarda da shi an sauka ma da wani wahayi bayan Annabi Muhammadu kafiri ne. Har yanzu Malam Abdullahi kana nan akan cewa yan Tijjaniya musulmi ne? Malam Abdul Wahab, me yasa ne kace wanda ya yarda da Allah da Annabi Muhammadu da Ahlul Baiti baka wadi sahabbai ba? Ko sahabbai a wurinka duk Ahlul Baiti ne? Anya babu lauje a cikin nadi?
To ko majan ma tana neman ta kirawo 'yan Shi'a a cikin tafiyar. Domin ni na sani, ka kuma san na sani, akwai lokacin da Zakzaky yake sauka gidanka in ya je Makka. To ko wannan tsohuwar alaƙar ce ta ɗan motsa? Tuni an ce Allah, an ce Annabi, wa ya kamata zama na uku tsakaninku da Allah? Ai sahabbai, in kace sahabbai, kalmar ma ta hada Ahlul Baiti. To dan me ga zaka ce wanda ya da Allah da manzan Allah da Ahlul Baiti musulmi ne, ko dan Tijjaniya ne, ko ba Tijjani ne, ko ba Kadiri ne, ko dan Izala ne? Kuma tsakanin ka dan Izala ne da yake da wayannan duk kurakuran 'yan ƙungiya, ai dan Izala dai ba zai zama kamar dan dariƙa ba, in ba lalace wasu daga cikinsu ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kayfa tahkumu? Mal Abdullah, dan kuke irin wannan ɗayan hukunci ne? Mal Abdullah ya ce yanzu ba mu da buƙatar adawa, ba mu da buƙatar adawa. Mal Abdullah, ba mu da buƙatar adawa. To ina ayoyin alwala'u wal bara? Ga Alƙur'ani nan cike da ayoyin jibintar muminai da adawa da ƙiyayya da kafirai. Jiya za mu yi da su, Malam Abdul Wahab? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cike da maganar jibintar musulmi da ƙiyayya da gaba da kafirai, jiya za mu yi da su? Ga littafan aƙida da na Ahlus Sunna cewa mu Ahlus Sunna muna jibintar muminai, muna adawa da ƙiyayya da kafirai. Ina ɗaiɗaikun littattafai da aka wallafa akan alwala'u wal bara? Har ka zo ka ce mana wai yanzu mu ba mu buƙatar adawa. Kun ga wannan soke aƙidar alwala'u wal bara'u ce Malam Abdullahi ke so yayi a fakaice. Da haka wannan yaudara ce, cin amana ce, zaluntar gama garin mutane ne. Kuma wannan yaudara ba za ta kai gaci ba. Adawa tana nan daram tsakanin musulmi da kafiri. Wala'i yana nan daram. Za a jibinci musulmi gwargwadon da'a shi da biyayya shi, gwargwadon imanin shi, gwargwadon da'a shi da biyayya shi. Za a yi adawa da kafiri saboda kafircin shi. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'a idh qalu liqaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum kafarna bikum وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده، حتى تؤمنوا بالله وحده. Wannan ita ce ka'ida da aka aƙidar wala wal bara akan yadda ahli suna suke fahimtar ta tana nan daram. Amma gashi Malam Abdullahi yana faɗar cewa ba mu da buƙatuwar adawa a yanzu. Kuma adawa tsakanin sunna da bid'a, adawa tsakanin Ahlus Sunna da yan bid'a, ita ma tana nan daram. Ba abin da zai kau da ita, ba abin da zai hana ta. Abu na gaba, Malam Abdullahi ya ce Allah kaɗai ya san mai gaskiya. Kaga kenan wannan magana tana da ma'anar kowa ya yi mai hishe shi, shi ne ma'anar wannan. Sai an je lahira, don Allah kaɗai ya san mai gaskiya. Da kai Ahlus Sunna as-salafi, Allah ɗaya sani kai ne mai gaskiyar ko ba kai ba ne. Ɗan ɗariƙa, kai ne mai gaskiyar? Ɗan Shi'a, kai ne mai gaskiyar? Wai Allah kaɗai ya san mai gaskiya. Wannan magana gaskiya ce? Ya Alƙur'ani zai yi bayanin muminai Ya yi bayanin munafukai, ya yi bayanin kafirai, kuma ya faɗi makomar kowa. Kuma ka zo ka ce mana wai Allah kaɗai san mai gaskiya. Yanzu saukar Alƙur'ani bai isa ya yi bayanin masu gaskiya ba? Abin da ke cikin sunna duk bai isa ya yi bayanin masu gaskiya ba? Yanzu ko farkon Bakara muka ɗauka, Allah maɗauki sarki ya ce: Alif lam mim, zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى، على هدى، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Sai Allah haɗu wa'annan suke kan gaskiya. Amma Malam Abdullahi ya ce Allah kaɗai san masu gaskiya. Gashi Allah ya ce wa'anda ke da wa'annan sifofi suke kan gaskiya. Sai ya dawo kan kafirai: innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tundirhum la yu'minu khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun azim. Ya faɗi kafirai ce suna kan bata kuma yan wuta ne. Ya dawo kan kafirai, ya kai ya dawo kan munafukai: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Munafukai ce ba mu'mine ba ne. Sannan manzo Allah ce la tazalu, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala al-haq, zahirina ala al-haq. Wata al'umma cikin wasu jama'a ko wasu mutane cikin al'ummata ba za su gushe akan gaskiya ba. Kuma ga sunan bayyanannu, bayyanannu, kowa zai gane su. Dan da annabi ya ce za a rabu a cikin hadisin Anas, hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Muawiya, hadisin sahabbai Jabir bin Abdullah da sauransu, hadisin iftiraq, da annabi faɗi cewa za a rabu, ya ce al'umma ce za ta rabu gida 75, a 73, gida 73. Sai ce 72 duk yan wuta ne, ɗaya ce akan gaskiya. Aka tambaye shi su wane ne, sai ce ma ana alaihi alladina hum ma ana alaihi wa ashabi, wa'anda suke kan kwatankwace abin da nake kai ni da sahabbaina. Duk da ire-iren su Malam Abdul Wahab suna cewa wannan hadisi ai kanikanci ake mashi, dan ka san ɗabi'a Malam Abdul Wahab kenan. Duk wani hadisi da Albani zai inganta sai ce ai kanikanci Albani ya mashi. Har ya koya ma ɗaliban shi rena Albani, wanda ya san Albani, wanda shi Malam Abdul Wahab karatu ne na ilimin hadisi a cikin shekara 4 yin su kacal. Albani ko ya karar da rayuwar shi a ilimin hadisi. Da masoyi da maƙiyi kowa ya yarda da Albani ya san ilimin hadisi. Amma kai cikin shekara 4 ka karanta ilimin hadisi, kamar Malam Sani Rijiyar Lemu cikin shekara 12 karanta ilimin hadisi, amma ku ce masa wai muhaddis. Shi kai da ya san in za a yi magana da shi tsakanin shi da Allah ya san shi ba muhaddis ba ne. Shekara 12 ta isa ta fahimtar da mutum karatun ilimin hadisi. To wannan hadisi hadisi ne ingantacce. To kaga kenan duk wanda aka ga yana kan kwatankwacin abin da annabi da sahabbai suke kai, lallai za a ƙirga cikin waɗanda suke kan gaskiya. Amma ka ce wai sanin wanda ke kan gaskiya sai Allah, wannan ƙarya ce. Cewa wai bayan sahabban annabi wai duk lalabi ake cikin duhu, aka ga wannan tana kama da waccan. Wai bayan sahabban annabi duk lalabi ake cikin duhu. Yan saboda Allah duk tabi'ai da tabi'i tabi'ina da a'immatul huda duk lalabi suka tafi cikin duhu. Haba Malam Abdullah, wacce cin amana ce wannan saboda Allah? Ai ba da cije irin kai kamata ya irin wannan cin amana ba. Yanzu karnukan da aka yi na shari'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Har karnukan da annabi ya yaba ka ce wai duka lalabi ake cikin duhu.
Tabi'ai ba suna cikin karnin da Annabi ya yaba ba, amma aka kira cewa wai duk lalabi ake cikin duhu. Duk a'immatul huda da aka yi, yanzu kenan kana nufin Imamu Malik duk lalabe ya ta yi cikin duhu, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad duk lalabe suka yi a cikin duhu? Dan duk wannan ba sahabbai ba ne. Haba malam, dan Allah ka fito ka gyara wannan magana. Sannan kwatanta Sheikhul Islam bin Taymiyya da Ibn Qayyim al-Jawziyya da kuma Muhammad ibn Abdul Wahhab, kwatanta su da Shehu Tijjani, ai wannan zalunci ne. Shehu Tijjani dan damfara ne, wallahi tallahi ma dan damfara ne, ba malami ba ne, dan 419 ne. Ka hada shi da waɗannan jigajigan malamai. Sannan Shehu Tijjani bai da wani tahi ko guda da ya wallafa. Jawahirul Ma'ani cewa aka yi shifta yayi, ya ba da shifta ne, amma har yau Shehu Tijjani maka ɗauko takarda guda ka ce ga ta da ya rubuta. Yanzu nan tsakanin magariba, yanzu nan ana magariba na rubuta wannan takardar. To ko irin wannan takardar Shehu Tijjani bai da ita. A ce Shekul Islam bin Taimiyya wanda duniya ta haɗa kan malami ne, da masoya da makiya duk sun yadda da malami ne. Sannan Shekul Islam bin Taimiyya bai taɓa ɗariƙa ba, bai taɓa wata bidi'a ba, tun da ya tashi cikin sunna ya tashi, wallahi malam ya mutu kan sunna. Ka haɗa wannan da wancan. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi kadai ne ya taɓa yin ɗariƙa, da ya haɗu da Shekul Islam Taimiyya Allah ya tsama da shi ya bar ɗariƙa. To ko shi ka haɗa shi Tijjani, balle Muhammad ibn Abdul Wahhab, sunna sak. Wallahi malam, ko da ya tashi uwaye da kakanni dukkan sunna suke. Ka gwama wannan da wa'ancan, ka gwama wannan da wa'ancan, wasu cin amana ce malam Abdul Wahhab. Ka haɗa Tijjani mai kuɗin jabu, jahili, wanda ma aka kore shi daga garin shi saboda cin amana da zamba cikin aminci, mutumin da ya batar da mutane, ya shiga cikin irin gumakan da ake cewa inna hunna adallanna kathiran minan nas, alladhi adalla kathiran minan nasi. Ka zo ka hada shi da wa'annan jigajigan malaman sunna, ka ce an ɗauko sannan wai me ya kawo wannan magana ma? So yake nuna ma 'yan ɗariƙa malaman sunna ma suna kwarakwarai. Ya ce shi wannan ku suna kwarakwarai, ai wayannan malaman su ma suna kwarakwarai. Kun ji sirrin da ya lallashi 'yan ɗariƙa. A lokacin da wani yaro ya fito yake cewa salatul fatihi ya fi salatin Ibrahimiyya, salatin da ya fito daga bakin manzan Allah, ya ce wanda aka yi ƙarya cewa wahayi ne, ya ce ya fi na manzan Allah. Wanda salatul fatihi kai da wahayi ne ka kafirta. Daga duk ɗan ɗariƙa da ya yi cewa salatul fatihi wahayinsa aka kafiri da wannan ɗan ɗariƙar. Malam Abdullahi, dan girman Allah, me yasa baka fito ka ga masa wannan magana ta gaskiya ba? Me yasa baka yi raddi ga wannan mugun mutum da ya fito ya ce salatul fatihi ya fi salatin Ibrahimiyya ba? Wanda gashi nan Allah da iko ne har 'yan ɗariƙa suna fitowa suna cewa abin da ya faɗi ba daidai ba ne. Amma kai da sunan sunna, wannan yaro ya zo ya yi ɓarna a garin Kano, baka ce komai ba. A ƙarshe ga kuma siffanta yaran da suke taraddi da cewa wai yara ne, yara ne, yara ne. Saboda Allah, ina cin amana. Kun san su waye yara? A wurin Ahlus sunna yara su ne yan bid'a, al-asaghir. In ka ji Ahlus sunna cikin littattafan sun ce al-asaghir, sun ce ƙananan yara, to suna nufin ɗan bid'a, komi tsufansa, komi furfurarsa, ɗan bid'a yaro ne. Amma ƙaramin yaro wajen Ahlus sunna mutum ne. Ai ko Bahaushe ya ce yaro da gari abokin tafiya, balle yaro da hujja, ai shi ne jagoran tafiyar. Malam Abdulwahab, a ji tsoron Allah a gyara. Sannan Malam Abubakar Lawal Triumph, ku ne kuka yi ta tallar maja.
Abubuwan da kai na tallata maja da faɗar da kai ta cewa in 'yan ɗariƙa suka kirawo ku a masallacinsu za ku je. To duk abin da za ka faɗa fa yanzu na raddi ga 'yan ɗariƙa, sai ka yi tuba ta maja da kai can baya. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Da haka duk wani abu za ka yi yanzu, wallahi ba zai yi ba. Ko karatun tauhidi da kasa da muka bibiyi karatu, mun gano kitabut tauhidi ba ka karanta shi wajen malaman tauhidi ba. Karatun nazari kake yi wa kitabut tauhid, baka da malami a karatun kitabut tauhid, wanda ka ji abin da malaminka Malam Jafar yake faɗa. Malam Jafar ya taɓa faɗa wata magana yana raddi ga wani mutum, ya ce ni wallahi zan iya faɗar malamina a kitabut tauhid wanda ya karanta da ni kitabut tauhid. Kai in ka isa ka fito ka faɗi malaminka da ya karanta da kai kitabut tauhid. To na san kai ma Lawal Abubakar Triumph ba za ka iya faɗi irin wannan magana ba. Da haka a koma makaratun tauhidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.